الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول المصطفى وآله وصحبه ومن اقتفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraro, barkanmu da zuwa cikin karatunmu da muke gabatarwa na Annahwul Wadih fi Qawaidil Lughal Arabiyya. Kamar yadda karatu ya gabata, insha Allah mun ƙare Annahwul Wadih a juz'i na ɗaya, yanzu za mu shiga na biyu insha Allah. Kamin farawa, don Allah duk inda ake kallon mu in ta Facebook a taimaka da liking, comment da sharing. In ma TikTok ne, in YouTube, duk inda ake kallon mu, da Allah sai a taimaka da subscribing da liking da sauransu. Za mu tashi ne taqsimul fi'li ila sahihil akhiri wa mu'tallil akhir. Kakkasa fi'ili zuwa ga mai lafiyan ƙarshe da mai illan ƙarshe. In ba a manta ba, can farko farko mukan cimma jumla idan za mu yi i'rabin ta, sai in ce wannan yana da lafiyan ƙarshe, wannan kuma yana da illar ƙarshe. So yanzu hanya ce za mu bi wadda za mu gane fi'ili mai lafiyar ƙarshe da kuma mai illan ƙarshe. Wannan kenan. An san muna farawa da alƙa'ida. Malam ya ce alƙawa'id. In ka ji ya ce alƙawa'id, so ƙa'idan a wannan darasin ƙa'ida ba ɗaya ba ce. Ƙila sun kai guda biyu ko zuwa uku. Shine sai ce alƙawa'id. In ƙa'ida ɗaya ce kuma zai ce alƙa'ida. So alƙawa'id: الفعل المعتل الآخر هو ما كان آخره ألفا أو واوا أو ياء. Fi'ili wanda ake kira mai illar ƙarshe shine ma kana akhiruhu alifan, wanda ƙarshensa alif ne, aw wawan ko wawun ne, aw ya'an ko ya'un ce. To da an samu haruffa guda uku ɗin nan, aka samu ɗaya daga cikinsu ya zan shine ƙarshen fi'ili. Kula, fi'ili aka ce ba suna ba. So tusamma, ana kiran hazihil ahruf, waɗannan haruffan, athalathatu guda uku, bi ahrufil illa, ana ce musu ahruful illa. Da wani mai tambaya zai tambaye ka menene haruffan illa a Larabci, sai ka ce mai guda uku ne, su ne alifun, wawun, ya'un. Sai ƙa'ida ta biyu, alfi'lu sahihul akhiri, fi'ili mai lafiyar ƙarshe, huwa ma lam yakun akhiruhu harfan min ahrufil illati ath-thalatha. A fi'ilin da yake mai lafiyan ƙarshe shine wanda ƙarshensa babu ɗaya daga cikin waɗannan haruffa guda uku na illa. Sai mu ji al'amthila. Alqa sayyadu shabakatahu, da'a al-marid tabib aw tabiba, na muna yin irabi ne. Yalqal musi'u jaza'ahu. Alqa sayyadu, as-sayyadu mai kamun kifi, alqa ya jefa, shabakatahu burginsa. Shine wanda mai kamun kifi zai tsaya wajen gulbi sai ya jefa shi haka yake kamar raga, amma yana da abubuwa waɗanda suke tokarewa a ƙasa. Duk kifin da yake wannan circle ɗin nashi, so zai kasance an kama shi, zai kasance a cikin ragan, sai a jawo shi da kaɗan kaɗan zuwa waje. To shi ake kira shabaka, a burgi kenan da Hausa. Da'al maridu tabiba, mara lafiya ya kira likita. Yalqal musi'u jaza'ahu. Almusi'u mai laifi, yalqa yana haɗuwa da jaza'ahu sakamakonsa. So idan muka lura da waɗannan jumloli guda uku, za ka dubi fi'ilin alqa da da'a da yalqa, dukansu ƙarshensu alif ne. Kar ka damu da kaga hoton ya'un, domin ya'un abin da ka furta shi za ka fahimta da shi. Yanzu ka ce alqa, kaga alif ka furta, mara ba irin ka ce yulqi, shi kuma ya'un ka furta, yalqu wawun ka furta. Don haka yanzu don kuka ga hoton ya'un, so alif ne, a hoto ne kawai take ya'un alif ne.
Wannan shi kuma a ƙa'idar imla'i, in mutum ya karanta shi kuma zai san dalilin da yasa ake rubutawa a haka. So kalmar alqa da da'a da yalqa, wannan dukansu ƙarshen su alif ne. Saboda haka wannan fi'ilin fi'ili ne mu'talul akhir. Ko a wani wuri kaga irin su wanda ba ɗayan waɗannan ba, so sunan shi fi'ili mai illar ƙarshe. Na'am, sai gaba ta biyu, misali na huɗu, saruwar rajulu, mutumin nan yayi arziki. Tasfus sama'u, sama tana wartsakewa, tana wayewa daga giragizai, babu su. Yadunu faslu shita'i, a lokacin sanyi yana kusantowa. So su ma waɗannan fi'ilai in ka kula ƙarshen su duka wawun ne, saruwa da tasfu da yadnu dukansu wato ainihin wawun ne a ƙarshen su. Saboda haka fi'ili ne ko af'al, fi'ilai ne masu illan ƙarshe. Hakan mun zo misali na bakwai, khashiya Muhammadun rabbahu, Muhammad ya ji tsoron ubangijinsa. Abghi ridal walidaini, ina neman yardar mahaifana. Baini yabnil banna'u masjidan, magini yana gina masallaci. Shi ma in ka duba da waɗannan misali na bakwai zuwa na tara, ƙarshen su duka ya'un ne. Kaman khashiya aji ya'un, abgi ya'un muka furta, yabni ya'un muka furta. Saboda ƙarshen su ya'un ne, don haka dukansu fi'ilai ne masu illar ƙarshe. Saboda wannan ya ƙare da ya'un, wannan ya ƙare da wawun, wannan ya ƙare da alif. Da haka dukansu fi'ilai ne masu illan ƙarshe. Na'am, sai misali na 10, azlamal makanu, wuri yayi duhu ko wurin nan yayi duhu. Ittaqadal misbahu, fitilan nan ta kunnu ta yi haske. Yastahimmul ghilman, 'yan yara suna wanka. So kaga in ka kula da misalin azlama a 10, misali na 10 zuwa na 13, azlama, ittaqada, yastahimmu, waɗannan duka ƙarshen su babu harafi ko ɗaya daga cikin haruffan illa, shine alif ko ya'un ko wawun, ba ko ɗaya. Saboda haka waɗannan fi'ilan fi'ilai ne masu lafiyar ƙarshe. Sai mu koma ga misalai na biyu, shine yin li'irabin ainihin fi'ili. Nan da ya ce alqa, sai ka ce fi'ilun madun mabniyun alal fatahatil muqaddara alal alif, mana min zuhuriya, sai ka ce at-ta'azzur. As-sayyadu fa'ilun marfu'un ne, shabakata maf'ulun bihi mansubun, alamatu nasbi al-fatahatu zahira, sai ka ce shabakata mudafun, hu mudafun ilayhi. Shabakata in ka ce mudafun, ana nufin ka ce abun misali shabakata burginsa ko tarkonsa. Kaga ka ce tarkonsa ko da Hausa ka raba tarko ga shi, to waye shi ɗin? Hu. Don haka shabakata mudafun ne, hu ɗin nan shine mudafun ilayhi. So amma mun sani ai mudafun ilayhi majruri ne, ina jarra. Sai ka ce damihu, alha'u damirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahallin raf'i, sai ka ce mudafun ilayhi mabniyun ala dhammi fi mahallin jarri, afwan, sai ka ce mudafun ilayhi. To za mu taƙaita li'irabin saboda kada abin yayi ka bidiyon yayi tsayi. Da al-maridu tabiba, mara lafiya, kaga da'a fi'lun madun mabniyun ala al-fathati al-muqaddara ala al-alif, mana min zuhuri at-ta'azzur. Al-maridu fa'ilun marfu'un, at-tabiba maf'ulun bihi mansubun, alamatu nasbi al-fathati az-zahira, shi ma wannan alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahira. Haka nan yalqal musii'u, yalqa fi'lun madun mabniyun ala al-fathati al-muqaddara ala al-alif, mana min zuhuriha at-ta'azzur. Al-musii'u fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu az-zahira. Jazaa'a irin shabakata ne, shabakatahu, jazaa'a mudafun ne da mudafun ilayhi. Na'am. Sarwa fi'lun madun mabniyun ala al-fathi. Tasfu fi'lun madun mabniyun, fi'lun madun mabniyun ala sukuni wa alamatu, afwan, fi'lun madun mabniyun ala al-fatahati al-muqaddara ala al-wawi, mana min zuhuriha as-siqalu, siqalu.
Yadnu shi ma fi'ilun madun mabniyun alal fatati al-muqaddara alal wawi mana min zuhuriha athiqalu. Ar-rajulu fa'ilun marfu'un. As-sama'u shi ma fa'ilun marfu'un. Faslu shita shi ma faslu fa'ilun marfu'un ne wa huwa mudafun. Ash-shita'i mudafun ilayhi, mudafun ilayhi majrurun ne kuma ga tana ga jarran a fili. Na'am, sai khashiya. Khashiya shi ma fi'ilun madun ne mabniyun alal fathi az-zahira, ga ta nan. Muhammadu fa'ilun marfu'un ne, rabba maf'ulun bihi wa huwa mudafun, hu mudafun ilayhi, kamar yadda muka yi na farko. Abghi ridal walidaini. Abghi shi ma fi'ilun madun mabniyun alal fatati al-muqaddara alal ya'i mana min zuhuriha, sai ka ce athiqalu. Duka wurin ya'un da wawun zaka ce athiqalu ne. Wurin alif shine at-ta'azzur. Na'am, nan thiqal an san nauyi, shi kuma na ta'azzur wahala, wahalan yiwuwa abu. Alqa ka ce alqa'a ya wahala, da aka ce da a'a yayi wahala. Yalqa ka ce yalqa'a yayi wahala, da aka saba shi yalqa da a alqa, haka sauransu. Yabni shi ma fi'lun madun mabni ala al-fathati al-muqaddara ala al-ya'i mana min zuhuriha athiqal. Albanna fa'ilun marfu'un, masjidan maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbihi al-fathatu zahira. Sai azlama fi'lun madun mabniun ala al-fathati az-zahira, al-makanu fa'ilun marfu'un, saboda fi'ili ne mai lafiyan ƙarshe bai da wata matsala. Ittaqada fi'lun madun mabniyun ala al-fathati az-zahira, al-mizwa fa'ilun marfu'un. Yastahimmu fi'lun madun fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu rafi ad-dammatu az-zahira. Al-gilmanu fa'ilun marfu'un, alamatu rafi shi ma ad-dammatu az-zahira. So wanda yake buƙata ko kuma bari mu dan bibiyi wannan kenan. Alkalimatu alqa, kalmomin alqa, wada'a wa yalqa fil amsati thalatha al'ula, ga misalai na uku na farko, kulluha af'alun, ya ce dukansu fi'ilai ne. Wa akhiru kullum minha alifun, ƙarshen kowanne daga cikin su alif ne, li'annahu yuntaqu biha alfan, ka gani ana furuci da ita a matsayin alif. Wal mu'awwalu alaihi huna, abin da ake dogara da shi a nan shine annutuku lal kitaba, ba abin da ka gani rubuce ba. So wato samma ana ambaton hazihil af'alu, waɗannan fi'ilan af'alan mutallatal akhir, fi'ilai mutallatul akhir masu illa ƙarshe. Wal kalimatu, kalmomin saruwa wa tasfu wa yadnu lamsat thalatha athaniya, suma kulluha af'alun, dukkanin su fi'ilai ne. Wa akhiru kullum min hawa wan, ƙarshen wawun, ƙarshen kowace kalma daga cikin su shine wawun. Wata samma yadan af'alan mutallatul akhir, masu illar ƙarshe. Wal kalimatu, kalmomin khashiya wa abgi wa yabni fil amsalati thalatha thalitha, ga misalai uku kashi na uku, kulluha af'alun, dukkanin su fi'ilai ne. Wa akhiru kullum minha ya'un, ƙarshen kowanne daga cikin su ya'un ne. Wata samma ana ambaton kadhalika, kuma ana ambaton su af'alan mu'tallatul akhir, masu illar ƙarshe. Wal kalimatu, kalmomin azlama wattaqada wa yastahimmu lamthilati thalatha, ga misalai uku al'akhira na ƙarshe, kulluha af'alan, dukkanin su fi'ilai ne. Wa akhiru kullum minha, ƙarshen kowanne daga cikin su laisa alifan wala wawan wala ya'an, ba alif ba ne, ba wawun ba ne, ba ya'un ba ne. Wato samma af'alan sahihatal akhir, ana ambaton su fi'ilai masu lafiyar ƙarshe. Wannan kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.